Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 35. Huraira ɗaya daga cikin masu aikin ce ta bi bayan su zuwa cikin babban falon su da ya nasarar laƙume miliyoyin kuɗi saboda yadda yake a ƙawace. Ta gabatar musu da kayan sha da abinci. Ba su taɓa komai ba Afiya ta shiga tambayar ina fafanta. Baya nan yau satinsa 3 baya ƙasar ai. Wani dim ta ji a kanta, yanzu Papa har zai yi tafiya ba tare da ta sani ba, ba tare da ya samu ya zo ya ga ya take ciki ba, ko da yake ai tafiyar ba ta jin daɗi ba ce, don tana da tabbacin yana can wajen fafutukar ganin yadda za a yi Ammar ya fito. Wayata ta yi matsala maybe shi yasa ban sani ba, ta faɗa tana ƙarasa kusa da landline ɗin falon ta daddanna code ɗin wayar Papa tare da kara handle ɗin a kunnenta. Ba da daɗe tana ringing bai ɗauka da hello. Wasu zafafan hawayen kewarsa ya ɓallewa Afiya. Wata 9 rabon da ta ji muryarsa, wata 9 rabon da ta gan shi, ya za ta yi da kewarsa? Can dai ta daure ta ce, "Papa na." Ta faɗa kuka na kwabce mata. Daga can shi ma Papa wani irin yanayi ya shiga na jin muryar shalilansa bayan wata 9 cikin kewarta. Sai da ya lumshe ido cike da tarin soyayyar ta sannan ya amsa. "Princess Beauty, ke ce?" Hawaye da dariya a lokaci ɗaya kan fuskar Afiya ta amsa, "Yes Papa, na zo gida baka nan, na yi missing ɗinka sosai Papa na." Ya ce, "Ni ma na yi missing ɗinki sosai, ya kike a mai gidan naki?" Ta ce, "Ina lafiya Papa, tare muka zo da shi ma, ina ka je?" "Wata tafiya mai mahimmanci Angel, ina fatan ba ta ɓata miki rai ba ko?" "Yaya Ammar Papa yana Dubai prison. Yaya Ammar ɗina fa Papa," ta faɗa tana fashewa da kuka jin yana son ɓoye mata bayan ta san komai. Shiru ya yi mata har ta gama kukan ta so koma ajiyar zuciya sannan ya mata magana cikin tattausan murya mai cike da damuwa haɗi da kulawa. "Yanzu haka ina can Dubai ɗin Princess, ki kwantar da hankalinki kin ji Angel, insha Allah zai fito. Yanzu dai ku koma gida, in na dawo da kaina zan zo na sanar da ke yadda ake ciki. Yanzu haka meeting za mu shiga da ambassador ɗin Najeriya na Dubai ɗin duk don ganin yadda za a yi ya dawo gare mu." Ta ce, "Ok Papa, don Allah kai duk yadda za ka yi, na yadda da kai." Ya ce, "I love you Princess, bye." Aje kan wayar ta yi ta zauna tana share hawayenta kana ta kalli Saif. "Ka ci wani abu sai mu tafi, Papa baya nan ya je Dubai." Kallonta ya kawai bai amsa ba amma da ganinsa kasa ransa mugun ɓace yake don idanunsa sun yi jajir akasin yadda suka shigo. Sai kaɗa ƙafa yake yi yana ɗan cije baki alamun akwai abin da yake shiri a cikin ransa. Miƙewa ya yi hanyar waje, ita ma ta bayansa tana waiwayen falon su har suka fice. Ba kamar ɗazu ba, yanzu sauri yake wanda ya sa dole ta ɗaga ƙafa take bin shi suka yi titi. Ya tare Napep, tuni ta sha jinin jikinta da canjin da ya yi. Ta kama kan da canjin da ya lokaci guda. Ko da suka ƙarasa gida bai ko kalli ta ba ya shige fat ɗinsu, ita ma ta yi ɗakinta. Kayan bacci ta canja wa jikinta tare da hijab ɗin sallarta wanda yake har ƙasa ta fita ta yi awwala kana ta da ta shiga yin nafiloli. Cikin kowace sujjada tana kai wa Allah kukanta na ya kuɓutar da ɗan uwanta daga taskun da yake ciki ya kuma dawo da shi gare su lafiya. Bata san lokaci ya ja ba sai da cikin kuskure idonta ya sauka kan agogo ta ga ƙarfe 2 na dare ya wuce. Jinjina saurin gudun lokaci ta yi don 9:30 ta tayar da sallah. Ba don ta gaji ba ta addu'a ta shafa don kwanciya, sai don ciwon da kanta yake yi mata tana buƙatar bacci ko ya yake. Da asuba ta idar da sallah ta ɗau tsintsiya ta soma aikin da ta saba, sai da ta gama da tsakar gidan, banɗaki da ɗakinta sannan ta nufi soraye, nan ne suka kicibis ya dawo daga masallaci. Tsayawa yana kallonta kamar da mamakin inda ita kuma ta gaishe shi, murya can ƙasa ta ce, "Barka da safiya."
Ya jikin? Ya tambaya ba tare da ya amsa gaisuwar ba. Ta ce, da sauƙi alhamdulillah. Ki aje wannan aikin ki koma ki kwanta ki samu hutu. Sai da ta dago ta kalle shi sannan ta ba shi amsa, ai ba damuwa zan iya. Ai ba yau na fara aikin cikin rashin lafiya ba. To so kar ka damu, ko ba haka ba dama ai babu mai yi in na aje. Murmushin gefen baki ya yi jin wai magana yarinyar nan ta faɗa masa. ‘Yar mitsitsiya da ita wai har ta iya faɗar baƙar magana. A maimakon kuma ya ji haushi sai abin ya ba shi dariya, sai ya ɗaga ƙafarsa alamun shi kenan. Tun da kin matsa, ya faɗa yana kewaye ta ya wuce. Da kallo ta bi shi kafin ta ci gaba da aikin cikin jin haushin kanta. Me yasa ta ce haka? Gashi nan ya yi tafiyarsa ya bar ta. Ita ta zata zai tsaya ya takura ta kan ta aje. Ta manta wannan ma Allah ne ya sallada tausayi a cikin ransa har ya daina mata mugunta. Haka ta ƙarasa cikin ɗacin rai ta wuce sashensu. Kamar yadda ta saba ganin Amal tun da cikinta ya fara nauyi, sai dai yau su biyu ne a kai. Yana zaune ita kuma tana jikinsa yana ba ta abinci a baki, abincin da bata san inda ya samo shi da sassafen nan ba. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kanta da gaggawa, ranta na ƙuna. A kwanakin baya ta yi tunanin ta riga ta yakice Saif daga ranta ta yadda babu abin da ya saura a ranta na daga burbushin son da take. Sai dai a yanzu fa da ta gan shi cikin yanayi na soyayya da matarsa sai ta ji zuciyarta ta motsa, wanda hakan ke tabbatar mata ko yaya akwai sauran Saif a ranta. Cikin rashin ƙwarin jiki ta shiga gyaran falon har ta gama kwashe kayan ta shiga shara. Ki bar wankin toilet ɗin zan yi don har yanzu jikinki babu ƙwari. Ya faɗa lokacin da take ƙoƙarin shiga bedroom ɗin. Bata amsa masa ba ta sa kai ta shige ta fara aikin gyaran gadon da ke nan a hargitse, banda kuma kayan wardrobe da su ma saman su rabinsu a watse. Barin gyaran ta yi ta shiga toilet ta fara wankewa don ta ga aikin bedroom ɗin ba kaɗan ba ne. Cikin rashin daɗin rai ta tattare musu underwears ɗin su gefe. Ta wanke tiles ɗin ta fito ta shiga ninke kayan tana maida wardrobe. Iya gajiya ta yi amma ko rabin kayan ba ta kai ba, sai kuma lokacin ne ta samu hawaye suka fito daga idonta ta rage raɗaɗin da ke ranta. Abubuwa sun mata yawa, komai ya haɗe ya cakuɗe mata waje ɗaya da har ta rasa me za ta ji da shi. Da rashin Anna za ta ji ko kuwa da rashin Ammar, a'a ko kuma da irin rayuwar da take yi cikin gidan da ke amsa sunan gidan aurenta. Wannan tunanin ya sa hawaye ya ci gaba da zarya kan kuncinta, sai dai bata fasa aikin ba, yi take yi a hankali da kana kallonta za ka gano tsantsar rauninta a fili tare da rashin lafiyar da ya bayyana a jikinta. Tun ɗazu yake tsaye yana kallonta, shekaru ɗaya ba wata uku. Shekaru ɗaya ba wata uku da suka yi tare bai taɓa jin tausayinta irin na yau ba, gaba ɗaya sai ya ji yana jin laifinsa ne kamar shi ne duka da laifi. Sai yanzu yake tunanin anya ya yi mata adalci kuwa, shin tana da laifi ko ba ta da shi? Bai tsaya ya bincika ba, ya hukunta ta yadda ya so. Anya kuwa abin da ya daidai ne? Anya kuwa Allah ba zai kama shi da haƙƙinta ba in ya kasance ba ta san hawa ba balle sauka? In ma ta sani ɗin, anya hukuncin bai yi tsauri ba? Me ya shiga kansa a lokacin da ya dinga azabtar da ita? Lallai ya yi kuskure, irin kuskuren da yake ji har cikin ransa ya aminta ya aikata, dole ne ya gyara, amma ta ina zai fara gyara? Kuma anya ma gyaran zai yiwu bayan ya san an zo ƙadamin da ba shi da wani bakin yi mata bayani ta saurare shi? An zo bigiren da ya san a duniya shi ne rai na farko da za ta tsani gani da ji. An zo iyakar da babu sauran mutuntaka ko ragayya gare shi daga wajenta. Cikin mutuwar jiki ya fara takawa zuwa inda take tsugune tana ninkin kayan, sai dai bai ƙarasa ba ya tsaya cak ya ci gaba da kallonta. Allah ya sani ba shi da laifi bayan tunanin kowane mahaluki aka yi wa abin da aka yi masa zai yafe. Baya tunanin akwai wanda zai iya jure irin zafin raɗaɗin da ke Da yake rayuwa a cikin ƙirjinsa. Bai sani ba ko ya zarce iyakar da ya kamata, bai sani ba ko ya haure ƙa'ida, sai dai abin da ya sani shine tursasa shi aka yi, dole aka yi masa, shi ma ba halinsa ba ne, ƙarfi da yaji aka koya masa wannan muguntar. Har ya juya sai kuma ya dawo da sauri ya ƙarasa gare ta, bata ankara ba sai jin hawaye ta ya kafaɗinta da aka ɗago ta. Ko kafin ta san me ke faruwa ya shigar da ita jikinsa ya ƙanƙame ta yana sakin ajiyar zuciya akai-akai. Dan lokacin shi ma rungumar yake buƙata. So yake ya ji wani a tare da shi don ya san ba shi kaɗai ba ne, akwai wani tare da shi cikin wannan yanayi. Yunƙurin ƙwacewa ta shiga yi, ranta na sake cika da haushi don abin da shaiɗan don gani take shaiɗan ne zai shigo, abin da zai shiga kan matarsa in ta gan shi a nan shaiɗan ne. Cikin wani irin yanayi ya sake ƙanƙame ta yana raɗa mata cikin kunne, "Ki tsaya da ni na wasu 'yan mintuna please." Irin muryar da ya amfani da ita wajen maganar da yadda ya ja please ɗin ya sa jikinta sake mutuwa, dama ba ƙarfi gare ta, sai kuwa ta yi lamo cikin faffaɗan ƙirjinsa tare da lumshe idonta tana shaƙar da daɗin ƙamshin jikinsa a hankali. Sun kai mintuna 10 haka kafin ya sake ta ya zauna a kan gadon. Ita kuma ta yi saurin duƙewa tsugunan da take ta ci gaba da ninkin, hannunta na rawa, kunya ta cika ta. Sai da ya ɗan da daidai sannan ya zame da gadon ya zauna kusa da ita, ya sa hannu ya shiga taya ta ninkin ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ma haka har suka gama ya karɓa ya dinga jerawa, ita kuma tana miƙa masa. Sai da suka gama gaba ɗaya sannan ta ɗau tsintsiya ta share tare da kwashe sharar ta fita da ita. Bata ankara ba yana binta sai da ta zub da sharar ta juya za ta koma, sai kawai ji ta yi ta faɗa masa. Ashe yana bayan ta dab da dab. Da sauri ta janye ta koma gefe tana ɓata fuska. Hannunta ya riƙe ya shiga janta, ita kuma tana bin sa cike da mamakin ƙarfi hali irin nasa da yake yi tun jiya, wanda ta kasa ganewa ma'anar hakan. Bai sake ta ba sai da ya kai ta har bakin ɗakin ta, kana ya zare tsintsiya da fakar hannunta ya watsar nan waje ya ja ta cikin ɗakin har kan gado. Zama tai tana kallon shi cikin al'ajabi, sai dai bai kula hakan ba, sai hannunsa biyu da ya sa kan kafaɗarta ya shiga ƙoƙarin sai ya kwantar da ita. Da sauri ta fara ƙoƙarin ture shi tana magana cikin rawar murya, "Ni bacci nake ji, ka ƙyale ni please." Bai amsa mata ba sai ci gaba da danna ta da yake yi. Dole ta haƙura ta kwanta ɗin. Ya kuwa ja duvet ya lulluɓe ta har kan cikinta sannan ya koma ya zauna yana kallon ta. Ita ma kallon nashi take yi, sai da yadda idanunsa ke da kaifi da matuƙar kwarjini ya sa dole ta haƙura ta maida nata ta rufe tana ajiyar zuciya. Bata daɗe da kwanciya ba kuwa bacci ya sure ta, duk Saif na zaune yana kallon ta, sai da ya tabbatar baccin gaskiya ta yi sannan ya fita. Wanka ya canja kayansa ya ɗauki wani fayil ya fita bayan ya jawo musu ƙofar gidan, duk su biyun bacci suke. A daidaita ya tare zuwa inda za shi, wanda bakin wani madaidaicin gida ya sauke shi ya shiga bayan ya sallame shi. Bai daɗe yana nokin ba wani magidanci ya buɗe masa ya shiga, kana ya mai da ƙofar ya rufe. Musabaha suka yi sannan ya shiga gaba zuwa cikin gidan, Saif ya mara masa baya zuwa matsakaicin falon da ke da wadace da kujeru. Kan kafet ya zauna tare da miƙe dogayen ƙafafunsa da ke cike da gashi. Kwantaccen gashi baƙi wulik mai kyau da ɗaukar hankali, haka shi ma mutumin ya zauna yana fuskantar shi bayan ya shiga wani ɗaki ya fito da wata laptop a hannun shi. "Ga bayanin komai tattare a nan wajen. Tun jiya na gama haɗa komai na adana, kai kawai nake jira ka bi ka duba komai sai mu san ina in komai ya kammala ko akwai saura." Jan laptop ɗin gabansa Saif ya yi ya sa hannayensa ya kai ya shiga sarrafa kwamfuta cike da ƙwarewa da zallar ilimi. Ya daɗe yana bin komai da mutumin ya nuna masa Har sai da ya kai ƙarshe kafin ya ɗan janye ta gefe ya fuskanci mutumin. Ya ce, "Komai ya yi kyau Shirim, sai dai dole akwai sauran abu ɗaya. Kafin nan bari na gama shigar da takardun nan sai mu tattauna sosai." Ya ce, "Okay sir, bari na samo maka abinci." Bai ba shi amsa ba ya shiga saka takardun da ya zo da su cikin system ɗin har sai da ya kuma gama kafin ya tsira wata guda ɗaya ido cikin nazari. Ya daɗe kafin ya gyaɗa kai uploading ɗinta ita ma da ragowar, sannan ya ture kwamfutar gefe cike da gajiya. Ido ya rufe cikin tunani da har lokacin wanda aka kira da Shirin bai dawo ba. Ai haka ya yi aikin kada haka ya yi aikin kafin kuma ya saki yalwataccen murmushi da ya bayyana a fararen jerarren haƙwaransa sosai, sai kuma a hankali hawaye biyo baya wanda bai san da saukarsu ba irin yanayin da ya shiga. Buɗe idanu ya sa yatsarsa ya dangwalo hawayen ya kalla ido buɗe, sai kuma ya jijjiga kai. Ai komai ya kusa ƙarewa, shine abin da ya furta. Yana cije baki haka kuma a hankali idanunsa suka fara sauya kala. Cikin haka Shirim ya sallama ya shigo, hannunsa riƙe da takeaway, ya aje masa gaban shi ya buɗe. Ya buɗe firij ya ciro masa ruwan roba mai sanyi da kuma lemo. Dani ya wa Shirim alamar godiya don bakinsa ya yi masa nauyi da ba zai iya buɗewa ba. Sai da ya ɗan sassaita kanshi ya janyo takeaway ɗin. Kallon Shirim ya sake mishi murmushi don cikin wanda suka san shi sosai akwai Shirim. Wato ya san ya tsani cin shinkafa barkatai, inda ya fi son cin abincin gargajiya, shine ya samo masa da haɗaɗɗen dambu. Ai kuwa kamar ya yi hasashe dambun ya yi daɗi matuƙa da har sai da ya cinye duka, duk kuwa da ƙoshin da ya yi, kana ya bi bayansa da sassanyen ruwan roba. Ai kuwa ƙat ya ji shi don har wani nishi yake yi da ƙyar. "Ka cika min ciki da yawa, gashi kuma ina son mu kai ƙarshe yau zuwa yau ko gobe." Dariya Shirim ya yana jin daɗin yadda ogansa ke yaba mishi. Ya ce, "Ai ba zai gagara ba sir, ko ka yi min bayanin komai sai na aiwatar. Na yarda da aikinka amma ina buƙatar sa ido sosai kan wannan lamarin. Kar ka damu, wasa nake maka. Aiki ai sai an ƙoshi ko?" Dariya suka yi gaba ɗaya kana ya koma serious ya janyo wata takarda ya shiga yi wa Shirin bayanin ai cikin wani yare da ni kaina ba na fahimta. Kamar dai ya san na yi masu laɓe, inda shi kuma yake ta faman gyaɗa kai alamun yana fahimta har ya gama. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana.